Allah da summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
Allahu Akbar.
Sannan muka sanya ka ya Rasulullah ala shari'atin min al-amr, akan hanya bayyananniya, tafarki na daidai, tafarki wanda yake shiryayye, min al'amri, na daga al'amarin addini. Mun sanya ka akan shari'a. Shari'a ita ce ma'ana tafarki bayyananne, wato manhaji wanda yake na daidai, wanda yake shiryayye, wanda ya zo daga Rabbul Izzati. Allah ce to fattabi'ha, ka bi ta ya Rasulullah, mana ka bi wannan shari'a, wannan hanya da muka dora ka a kai, hanya ta wahayi daga Allah. Wahayi ne wanda yake daga wanda yake baya mantuwa, baya kure.
Allahu Akbar.
To ana an ce fattabi'a, ka bi ta, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kada ka bi soye-soyen zuciyar wato batattu wanda ba sani ba, alladhina, waɗannan da la ya'lamuna, wanda ke ba sani ba, waɗanda ba san gaskiya ba, ko waɗanda ba su san Allah ba, wanda ba san mahalicinsu ba, waɗanda ba san ma san ciwon kansu ba, kaka bi su. Nan da Allah ya umarni ce fattabi'aha, umarni aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wala tattabi shi kuma hani ne aka fuskantar da shi ga manzon Allah. Mun sani kan cewa Allah ta'ala cikin Alkur'ani da yawa yana ba da umarni ga manzon Allah, yana yin hani ga manzon Allah, amma umarnin nan da hanin nan da aka yi, wato umarni ne na hani da ake dora al'ummarsa a kai. A matsayinsa na jagora na al'umma, a matsayinsa na wanda shi ne wanda Allah yake mukhataba da shi da Alkur'ani, sai a ba da umarnin nan kai tsaye ga manzon Allah, ko a ba da hanin nan kai tsaye ga manzon Allah. Amma abin da ake so a nuna shine ana so ne a bawa al'ummarsa wannan umarni, ana so a bawa al'ummarsa wannan hanin ne. Wanda kuma wani lokacin ma ko da hanin ko da umarnin da aka yi ba zai yi ga manzon Allah ba, ko da hanin nan da aka yi ba zai yi manzon Allah daman yi wannan abun ba, to amma sai a yi masa ɗin. Shine za ga malaman tafsir suna cewa al-khitab an yi zance da manzon Allah, amma kuma abin da ake nufi al'ummarsa. Na san na yi bayanin wannan musamman sanda muka zo suratul Isra, yadda Allah ta'ala yake so ya ba mu umarni ga yadda ake son kowa daga cikin al'ummar manzon Allah ya dinga biyayya ga iyayensa. Da aka tashi sai aka dinga ba da umarni ga manzon Allah tare da cewa a sannan babu iyayen. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ashe annabi imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aka dinga umarni guda nawa aka ce kuma ashe cewa in ma an sun isa girma ko kuma ɗayan su ne ɗaya isa girma, ɗayan ya riga ya yi wafati, to a wannan lokacin ma a wannan tsufa kakka ce da su uffin, kakka yi kaza, ka ce da su kaza, duk wa ake wa wannan kitab manzon Allah. Amma wannan umarnin ba zai yi ga manzon Allah ba don babu iyayen ma a sannan. To amma haka yake. Shi za ka samu kan cewa inda Allah yake cewa, kamar da Allah yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Lallai idan kai shirku, haka khitab lin nabi ne, amma annabi ba zai yi shirku ba, ba zai yi shirku ba, amma ake in kai kaza, an gane ko? To shine irin wannan kenan. To nan ma da Allah yake cewa wala tattabi ahwa alladhina, kada ka bi soyayyen zuciyar wanda yake bai sani ba. Kamar Allah ne haka Allah yake faɗa mana. Nan abin da aya take tafiya kai tsaye shine duk abin da aka ce wannan wahayi ne, wannan shari'a ce daga wajen Allah, wahayi ne ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bai A ce ka bari ba ka bi soye-soyen zuciyar wasu mutane ko suwaye. Wasu suna nan, wasu za su zo su nanata maka nusus na shari'a da tawil-tawilai. Wasu suna nan za su yi ma inkarin nusus ɗin ma na shari'a. Wasu suna nan ko za su kama kan cewa a'a, ai wannan abun a da ne, na yanzu ya fi. Eh, wannan da ne, yanzu ba zai yi a ce a yi kaza ba. To duk irin waɗannan abubuwa Allah ke cewa kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Wannan ahir umarni ne gare mu akan mu bi tafarkin Allah. Hani ne gare mu akan kada mu bi wani tafarki wanda yake ya saba wa tafarkin Allah ko ya zama kishiya ga tafarkin Allah. Sannan sai Allah ya ƙara cewa innahu mun ce la ya'lamuna, ba su sani ba. Ma'ana nan an ma shafe mafa'ulin bihi saboda abubuwan da fi'ilin zai iya ɗauka ina da yawa. In an ce la ya'lamuna, ba su san gaskiya ba. Ya daidai la ya'lamuna, ba su san Allah ba. La ya'lamuna, ba su san ciwon kansu ba. La ya'lamuna, ba su san wato abubuwa da yawa za ka iya faɗa. Kuma duk ba sani din ba. To ta yaya za a yi ka bi tafarkin wanda ka bar tafarkin wanda ya sani, ka bi tafarkin wanda bai sani ba? Sai Allah ce innahu, hakika su wa'annan masu soye-soyen zuciyar nan, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su maganta maka komai daga wajen Ubangiji ba. Ba abin da za su maganta maka shine ba za su ije maka komai na azabar Allah ba in ka bi su. Idan ka bi su, su ba za su iya ije maka komai a wajen Allah ba. Idan ka bi su, ba za su iya hana Allah ya kama ka ba, ba za su iya Allah ya maka azaba ba. Kuma kana iya gane wannan a duniya ma lokacin da mutuwa ta zo maka, ba su isa su ce ba ai wannan namu ne, ba zai tafi ba. A sanda Allah ya nufin zai karɓe ka, a sannan ba su isa ba. To yadda kaga a duniyan nan idan Allah zai karɓe ka wani bai isa ya hana ba, to haka nan a lahira in Allah zai maka azaba wani bai isa ya hana ba. To in kana da hankali sai ka ga cewa duk wanda ya zo maka da kishiyar abin da yake na Allah, to ka bar shi kowane ne. Eh, Allah shi falawla idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Tahaddi Allah yake yi. Yace idan mun zo karɓar rai, ai kuna gani za mu karɓe shi. Yace idan muna cire ran, ku mai da shi mana. Idan kuna cewa mu ba za mu zo gurin mu yi muku hisabi ba, to ga misali mun baku, a san da muka zo karɓar wani bawan namu, ku mai da shi mana in kun isa. In kuntum gani tarji'una hay in kuntum sadiqin wa antum hina idin tanzurun, kuma kuna kallo. Amma idan mutum zai mutu, in duniya za ta haɗu ko babu wani, ba isa a ce ran nan kada ya fita ba. To ka gani? To sai Allah yake cewa lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su iya maganta maka komai ba. Wa inna adh-dhalimina, haqiqa adh-dhalimai su ne kafirai, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su masoya shashi ne. Ma'ana shashin suna agaza wa shashi wajen a yaƙi da hanyar Allah. Ko shashin su masu taimaka shashi ne a nan duniya akan abubuwan da suke na barna. Amma kuma wallahu waliyul muttaqin, Allah kuma shine majibancin masu tsoronsa, ma'ana shine mai taimakon su kuma shine mai agaza musu a duniya a lahira. Allah shi hadha basairu linnas, wannan alqur'ani ko kuma wannan bayanai da ake muku, Allah ce basairu linnas, izina ce ga mutane, ko ka ce wato madubi ne ga mutane, ko mahanga ce ga mutane. Basairu linnas, gashi ana yi muku wannan alqur'ani. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa rahmatu, kuma jin kai ne, amma ga liqaumin yuqinuna, ga mutane waɗanda suka sakankance da imani da Allah. To sai Allah kuma ya kuma jan hankalin mutane Ya ba da misali na hankali, wanda misalin abin da ake Allah yake so ya tabbatar wa bayi tabbacin cewa Allah sai ya yi hisabi ga wanda yake ya yi daidai ya ga daidai, ga wanda bai yi daidai ba ya ga ba daidai ba, Allah sai ya yi hisabi. Sai Allah ya ce am hasiban ladina ijtarahu sayyi'at, yanzu waɗanda suka aikata munanan ayyuka, am hasiba, yanzu suna tsammani, yanzu suna zaton an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati, musanya su sawa'un daidai ne da su da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Yanzu su suna zaton haka, sawa'an mahyahum wa mamatuhum, mu ce daidai ne da rayuwarsu da mutuwarsu daidai ne. Wannan ya yi ɓarna, wannan kuma ya yi imani, ya yi ayyuka na ƙwarai. A ce kuma dukkaninsu Allah ce mu sanya kuma su yi rayuwa ɗaya su mutu, Allah ya kuma Allah kuma a ce kuma a mutuwarsu ɗaya rayuwarsu ɗaya, ma'ana babu wani zai biyo baya, shikenan wannan yayi daidai ya mutu shikenan, wannan bai ya mutu shikenan. Allah ce yanzu wanda suke barna suna tsammanin haka za mu yi. Allah ce ina sa'a ma ya hukumu. Ma'ana wannan hukunci da suke yayi muni, abin ai bai taɓa yiwuwa ba. Ai dole Allah wanda Allah ya bi Allah ya yi kuma ayyuka na ƙwarai, to tabbas Allah zai masa kayya. Wanda kuma bai yi imani ba, bai yi aika na ƙwarai ba, Allah kuma sai ya azabtar da shi. Amma wanda ya ce babu alƙiyama, kawai idan mutane kowa ya zo duniya ya abin da ya gama ya mutu shi kenan. Wani ya zo duniya ya ta zalunta mutane ya mutu, wani ya zo duniya ya taimaka mutane ya mutu, sai wani ɗaya ne. Allah shi ba zai yi ba. Wasa kenan. Allah shi ba zai yi ba. Sai Allah kuma cewa wa khalaqa Allahu samawati wal arda, ai Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya, da adalci, da manufa. Idan ko za a ce haka, to ai babu adalci kenan. Kuma saboda me Allah ce wali tujza kullu nafsin bima kasabat, don kuma a saka wa kowace rai da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, kuma su bayi ba za a zalunci kowa ba. Allah ya dora mu akan daidai. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
والله ولي المتقين.
والله ولي المتقين.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات
نفس بما كسبت.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت.
ولتجزى كل نفس بما